Akan mita 22 da kuma 19.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar ECOWAS ta kammala taronta na cika shekaru 50 da kafuwa a birnin Legas. Rahotanni na nuna cewar mata da ƙananan yara na fuskantar barazanar cin zarafi a yankin Darfur na Sudan. Hakanan za ku ji cewar Amurka ta yi barazanar ƙwace vizar wasu daga cikin jami'an ƙasashen ƙetare daga ƙasarta. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A jiya ne aka kammala bikin cika shekaru 50 da kafuwar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS a birnin Legas, wanda ya samu halartar manyan baƙi da suka hada da shugabanni mambobin ƙungiyar da na wasu ƙasashe da suka samu damar halartar taron. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
A wannan gagarumin biki, Lagos, headquarter tattalin arzikin Najeriya, kuma birni mai tarihi asalin ƙungiyar ta ECOWAS, birnin ya karɓi manyan baƙi. Kasancewar shugaban Najeriya tare da rakiyar ministoci ya nuna muhimmanci da Najeriya, mamba kuma ginshiƙin ƙungiyar, ta baiwa wannan cibiya. Masu jawabai daban-daban a wajen bikin sun tuno da manyan nasarori da ƙungiyar ta ECOWAS ta samu, ka'idar zirga-zirga, 'yancin kai, gabatar da fasfo na ECOWAS, ayyukan wanzar da zaman lafiya da ƙoƙarin daidaita tattalin arziki. Duk da haka sun kuma jaddada buƙatar ƙarfafa tsarin demokradiyya, magance ƙalubalen tsaro musamman ta'addanci da kuma hanzarta ayyukan hada-hadar kuɗi. Tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon, wanda ya rage ɗaya tilo daga cikin mutanen da suka asasa wannan ƙungiya, ya bayyana farin cikinsa da godiyarsa ga mahalicci na kasancewa a wannan bikin rabin ƙarni.
50 years ago on this very day,
Shekaru 50 da suka gabata, a ranar 28 ga watan Mayun shekarar 1975, na yi sa'ar kasancewa tare da wasu shugabanni masu hangen nesa a wannan yanki namu wajen rattaba hannu kan yarjejeniyar birnin Lagos da ta haifar da ECOWAS, wadda ta kasance ƙungiyar raya tattalin arzikin wani yanki ta farko da ta kafu a nahiyar Afirka.
Africa's pioneer regional economic community.
Lansana Kuyate, tsohon shugaban hukumar zartarwa ta ƙungiyar ta ECOWAS, wanda ya hakikanta cewa ƙungiyar ta kama hanyar ci gaba da kuma tabbatar da ikonta, ko da wasu sun fice, babu shakku manufofin ƙungiyar ba za su sauya ba. A yayin rufe bikin, shugabannin sun yi kira da a ƙara ƙarfi da haɗa kai da kuma sa ido ga ƙungiyar ta ECOWAS, musamman ta hanyar kirkire-kirkire da matasa da samar da wutar lantarki da daidaita harkokin siyasa.
To an gaida Abdullahi Isa. A yau Alhamis ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke cika shekaru 2 kan karagar mulkin ƙasar bayan rantsuwar kama aiki da ya yi a rana mai kamar ta yau a cikin shekarar 2023. A lokacin da yake gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar na cika shekaru 2 kan karagar mulki, shugaba Tinubu ya bayyana cewar sun samu nasara da dama wajen shawo kan matsalolin tsaro a ƙasar, musamman ma a yankin arewa maso yammacin ƙasar wanda ke fama da matsalolin tsaro. A ɓangaren aikin noma ma, shugaban ƙasar ya bayyana cewar gwamnatinsa ta samar da tsari da ya taimaka wajen bunƙasa harkar noma wajen samar da abinci a ƙasar, musamman ma wajen tallafawa manoma wajen samun kayayyakin amfanin noman da suke buƙata. To a biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na nan gaba don jin ƙarin haske kan jawabin na shugaban Najeriya. To a ɗayan ɓangaren kuwa, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne ya taya shugaba Bola Ahmed Tinubu murnan cika shekaru 2 kan karagar mulkin ƙasar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce al'umma su ci gaba da haƙuri domin samun nasarar cimma tsare-tsaren gwamnatin da ke wato gwamnati mai ci da take aiwatarwa. Ya ce yana goyon bayan wato ya ce yana mai goyon bayan ƙoƙarin da gwamnatin Tinubu ke yi wajen rage talauci da hauhawan farashin kayayyaki wanda suka shafi rayuwa al'ummar ƙasar. To a wani labarin kuwa, rahotanni ne daga jihar Neja ke nuna cewar mutane da dama suka rasa rayukansu a wasu har-hare da 'yan bindiga suka kai wasu ƙauyuka da ke yankin ƙaramar hukumar Munya, inda suka ƙona gidaje da satar kayan abinci da shanu na wato da shanu sama da guda 200. A wato a ƙarshen watan Afrilun da ya gabata, a ƙarshen watan Afrilu ne wasu masu gabatar da ƙara suka samu cikakkiyar hujjar gurfanar da ɗan ƙasar Kamarun na Eric Tano mai shekaru 38 a duniya gaban wata kotun Amurka.
Kan zarginsa da taimakawa 'yan awaren ƙasar ɓangaren masu amfani da turancin Ingilishi da makamai da kuma farfaganda, lamarin da ya haddasa cin zarafin fararen hula a wato ta wajen kisa da kuma raunata su. Sai dai duk da haka lauya Emmanuel ɗan asalin Kamaru, wanda a shekarar 2018 ya ja hankalin hukumomi akan ayyukan wato ɗan ƙasar ta Kamaru Tanu, wato ya koka kan yadda lamarin ke tafiyar hawainiya bayan fara kamo shi da aka yi a baya. Gadi kalamansa.
Matsalar da na tattauna da jami'an da ke da hannu akan binciken, na shaida musu cewa abu ne da ba za a lamunta ba, kuma na rubuta ƙorafi zuwa ga gwamnatin tarayya inda na buƙaci alƙali ya umarci hukumomin su ƙara azama wajen gudanar da binciken da kamen. Ina ganin da an kama jagororin ƙungiyar kamar su Cho Lucas Ayaba shekaru 4 da suka gabata, da an ceto dubban rayuka. Sai dai gara jinkirin da a ce ba a yi komai ba gaba ɗaya. Gaskiya ne cewa wannan batu ne mai sarƙaƙiya da ya shafi ƙasa da ƙasa, amma abin takaici ne ganin yadda ƙasashen yamma da Amurka ba su mahimmantar da batun salwantar rayukan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a Kamaru.
Lauya Emmanuel ɗan asalin Kamaru kenan. To mata da ƙananan yara a Sudan na fuskantar barazanar cin zarafi a yankin Darfur da ke fama da rikice-rikice, yayin da ƙungiyar likitoci ta duniya ta yi gargaɗin cewar a ɗauki matakan gaggawa don kare fararen hula da kuma kawo ɗauki ga waɗanda abin ya shafa. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun farkon fara yaƙin a watan Afrilun shekarar 2023 da ta gabata tsakanin sojojin Sudan da mayaƙan RSF, an samu rahotannin hare-hare masu muni a Darfur tare da cin zarafi, a cewar wata jami'ar MSF Claire San Filippo. Rikicin wadda ya sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane tare da raba wasu sama da miliyan 13 daga muhallansu, wanda hakan ya shafi tattalin arzikin ƙasar. Daga watan Janairu 2024 zuwa Maris ɗin 2025, ƙungiyar ta fitar da rahoton ta kula da lafiyar mutane 659 a kudancin Darfur da jinyar suke da nasaba da cin zarafi, wanda kashi 94 cikin 100 na waɗanda abin ya shafa mata da ƙananan yara. Sama da rabin waɗanda aka kashe sun fuskanci cin zarafi daga hannun mayaƙan, yayin da kusan kashi 30 cikin 100 da abin ya shafa yara ne 'yan shekaru 5. Tun farkon yaƙin, an zargi mayaƙan RSF da aikata cin zarafin a duk faɗin ƙasar.
Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye a hukumance ya buɗe babban taron ƙasar don sake fasalin yadda ake gudanar da lamura a ƙasar da ke yammacin Afirka bayan da ta fuskanci rikice-rikice. Dokar da ya shafa labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Amurka za ta dakatar da samar da visa ga jami'an ƙasashen waje da ke yin katsalandan ko kuma toshe shafukan sada zumunta na Amurkawa, a yayin da yake cewa yin hakan barazana ce ga 'yancin faɗin albarkacin baki. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Rubio, wanda shi da kansa ya sha suka saboda dakatar da bizar Amurka ga masu fafutuka da ke sukar Isra'ila, ya ce yana ɗaukar matakin ne akan yadda ƙasashen ƙetare ke matuƙar tace harkokin kamfanonin fasahar Amurka. Sakataren na harkokin wajen dai bai bayyana sunayen waɗanda wannan mataki ya shafa ƙarara ba. Sai dai a makon da ya gabata ya sanar da majalisar ƙasar cewar akwai shirin da yake yi na ɗaukar mataki akan wani alƙalin kotun kolin ƙasar Brazil, Alexandre de Moraes, da ke ƙoƙarin tsallaka iyakarsa. Rubio ya ƙara cewa Amurka za ta fara dakatar da bayar da visa ga jami'an gwamnatoci da ke haddasa tarnaƙi wajen tace bayanan da ake yaɗawa ta yanar gizo. Sannan gwamnatin ƙasar ta Amurka ƙarƙashin Donald Trump ta soki lamirin gwamnatocin ƙasashen Jamus da Burtaniya akan abin da ta kira kalaman ɓatanci da suke yi a kanta. Kana a ƙarshe Rubio ya ce ya soke dubban biza-biza na wasu mutane, kuma mafi akasari ɗalibai, da suka gudanar da zanga-zangar kyamar hararen Isra'ila a Gaza.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya shaidawa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya dakatar da wani shiri na kai hari kan Iran. Kai tsaye ga Nasiru Sani ya sake dawowa.
Barka da aiki.
Barka.
Yawwa, zan fara ne da wannan labari na da cinikin 'yan wasa, inda Real Madrid take gab da ɗauko ɗan wasan tsakiya daga ƙungiyar Benfica, wato Carreras, Da farko Real Madrid ta nuna sha'awar ɗauko ɗan wasan ne tun kafin gasar wato ƙasar Portugal na wato ya kammala ta dakatar da cinikin saboda mutunta ƙungiyar Benfica. Carreras ya amincewa Real Madrid, kuma a halin yanzu ƙungiyoyin biyu suna ci gaba da tattaunawa ta yadda za su kai ga ƙarshen tattaunawar. Sai kuma wato mai horas da 'yan wasa wato Arbeloa ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar matasa ta Real Madrid wato Castilla, wato Madrid Castilla, har na tsawon ƙasa wato kakar wasa ɗaya. Arbeloa ya karɓi aikin ne sakamakon Raul Gonzalez da ya ajiye aikin nasa na horas da ƙungiyar. Dukkaninsu dai tsoffin 'yan wasa ne na Real Madrid a shekarun baya. To sai gasar muka leƙa muka koma kuma fafatawa a gasanni, a gasar Unity ta ƙasashe huɗu waɗanda 'yan ƙasashensu suka fi yawa a birnin London, wanda aka kara tsakanin Najeriya da Ghana, sun tashi da ci 2-1, inda Najeriya ta zira kwallaye biyu a ragar Ghana, Ghana ta zira ƙwallo ɗaya a ragar Najeriya. To muka koma Najeriya kuma, gwamnatin jihar Ogun ta bayyana zanga-zangar da 'yan wasa suka yi suka wakilce su suka gudanar a bikin wasanni na ƙasa karo na 22 a ranar Litinin da ta gabata a matsayin nuni da rashin haƙuri, domin gwamnati ta kammala duk wani shiri na daidaita alawus ɗinsu, wanda kan alawus ɗin ne suka yi wannan zanga-zangar. Wasu daga cikin 'yan wasan da ke wakiltar jihar mai masaukin baƙi sun nuna rashin jin daɗinsu kan rashin biyan su alawus ɗin ne da aka yi a wani sansani da ke jami'ar Babcock a Ilashan kenan Remo, inda suka toshe kafar ginin tare da barin sauran mahalarta taron a maƙale na tsawon 'yan sa'o'i. Matakin nasu ya zo ne kwanaki 2 gabanin kammala gasar wasannin motsa jikin da dama, inda suka fara zanga-zangar tun misalin ƙarfe 5:30 na safiyar wannan wato rana, suka kuma buɗe ƙofa da ƙarfe 12 na rana bayan sun tabbatar da karɓar wasu maƙudan kuɗaɗe. A ci gaba da zanga-zangar, gwamnatin jihar ta ce zanga-zangar abin takaici ne saboda sun yi abin da ba a taɓa tunanin za su aikata ba, ko da yake su da suka yi zanga-zangar sun ce wannan zanga-zanga ta zama dole ne. To kaga rashin haƙuri ba abu ne mai daɗi ba, saboda harkar wasanni an fi so ɗan wasa ya zamanto ana koyi da shi a wajen nuna dattaku.
Haka.
To kuma kai da kake yi don kare muradan yankin da ka fito da kuma gwamnatin da kake wakilta,